Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko alƙiyama ce ta tashi, to in akwai bishiya a wajen ka dasa kafin ka tafi. Ma'anarsa kenan, a kowane hali kada ka yi wasa da sakaci wajen dasa bishiya. Saboda alherin da ke jikin dashe bishiya ba wanda ya san adadinsa. Ko wannan ɗumamar yanayi kaɗai ai alheri ne, sannan kuma inuwa da za a sha da kuma amfani da kuma taimakawa ƙarfin ƙasa da kuma taimakawa rayuwar al'umma da lafiyarsu da shauransu. Ai shuka bishiya ibada ce mai zaman kanta wadda kuma addini ya kira mutane zuwa gare ta. Musamman bishiya mai ɗan itace da za a dinga samun abin da za a tsiga a ci. Shi yasa malamai ma suke cewa a dinga yin shuka bishiya a maƙabarta, a masallaci, a unguwanni, a ko'ina. Ya zamana duk inda ka shiga a gari za ka ga bishiya kuma za ka samu abin da za ka tsiga ka ci. Saboda so ake kowane ɗan itace lokacin marmarinsa mutane su ci wannan ɗan itacen. To ba za ka samu wannan ba kuwa sai ka yi shuke-shuke da yawa. Cewar kowane ɗan itace lokacin marmarinsa ana son mutane su dinga ci don yana taimakawa lafiya. In ana yayin ɗata ka ci ɗata, mangwaro ka sha, lemo. So ake kowane yayi ake yi na wani ɗan itace, to mutane su zama sun ci wannan ɗan itacen a lokacin da ake yayinsa, saboda yana taimakawa rayuwa da lafiya.
Ma'ana ba fa'ida kenan mutum ya dasa bishiyar kuma ya kange ta, ya ce kamar bishiyar mangwaro, ya ce lallai sai an bi umarninsa sannan za a ci ɗan itacen, ko kuma dai ya halatta mutum ya wannan?
Wannan babu laifi yayin shuka ya ce ba mai taɓawa sai shi, sai dai an nemi izininsa, ba laifi. Ba laifi yayi ba, sai dai kawai yana da kyau dai lokacin kakarsa aƙalla ya ɗan ba yara ƙanana da maƙota. Amma da a ce mutane a kowace unguwa wannan zai shuka mangwaro, wannan ya shuka lemon zaƙi, lemon tsami, ai ta shuke-shuke a unguwar, duk inda wani ɗan fili yake ana shuka bishiya, ai yaro ba zai dinga yin kwaɗayi ba domin zai ga gashi nan a ko'ina. Yanzu misali a Andalus a da can, ai za ka ga Andalus ko'ina ka shiga akwai bishiya da ɗan itace, ko'ina za ka gani gashi nan. Da wannan zai taimaki tunanin mutane ma ya gyaru.